Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari zai ziyarci ƙasar Dubai domin muhimmin taro. Amma fa wata sabuwa, shugaban ƙasar yana ɗarɗarɗin zuwa wannan taro domin gudun kada a yi masa magana a kan zaɓen Kano.
A sha wuya. Waje ɗaya, waje ɗaya.
Shugaban ƙasa Buhari a yau Lahadi zai isa ƙasar Dubai, daular Larabawa, domin halartar taron shekara-shekara na saka hannun jari. Rahotanni sun bayyana cewa shugaban ƙasa ya bar Abuja a ranar Alhamis, zai kuma dawo Najeriya bayan kammala taron saka hannun jari a Dubai. Shugaba Buhari zai gabatar da makala mai taken samun taswirar saka hannun jarin ƙasashen ƙetare kai tsaye, bunƙasar tattalin arzikin duniya ta hanyar fasahar zamani.
Abin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya, waje ɗaya.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a yau Lahadi zai isa ƙasar Dubai, daular Larabawa, domin halartar taron shekara-shekara na saka hannun jari da za a gudanar a karo na tara, wanda kuma za a fara a ranar Litinin. Shugaban ƙasar zai garzaya Dubai daga babban birnin ƙasar Jordan, amma bayan halartar taron tattalin arziki na duniya dangane da ƙasashen gabas da arewacin Afirka da ya gudana a Dead Sea, Jordan.
Abin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya, waje ɗaya.
Rahotanni sun bayyana cewa shugaban ƙasa Buhari ya bar Abuja a ranar Alhamis, zai kuma dawo Najeriya bayan kammala taron saka hannun jari a Dubai, da ya samu gayyata ta musamman daga mai martaba Sheikh Muhammad bin Rashid Al Maktoum, mataimakin shugaban ƙasar daular Larabawa kuma Prime Minister kuma sarkin Dubai. Shugaban ƙasar Najeriya zai kasance bako na musamman da zai gabatar da jawabi kan makala mai taken samun taswirar saka hannun jarin ƙasashen ƙetare kai tsaye, bunƙasa tattalin arzikin duniya ta hanyar fasahar zamani. A cewar masu shirya taron, taron zai kasance mai girma kasancewar zai tara manyan shugabannin duniya masu zartarwa, 'yan kasuwa, masu saka hannun jari na gida da na waje, ƙwararru kan saka hannun jari da koyar da kasuwanci da kuma ƙwararru kan fasahar sadarwa, tsare-tsare da ilimi kan jawo FDI.
Abin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya, waje ɗaya.
Kusan dai za a iya cewa wannan shine karo na farko da shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya fita bayan kammala zaɓuɓɓuka a Najeriya. Amma mutane da dama suna ganin cewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai samu tasgaro a wannan taro, ganin cewar zaɓuɓɓukan da aka gudanar a Najeriya, musamman nan Kano, ba a yi shi cikin lumana da kwanciyar hankali ba, kuma ba a ga shugaban ya ɗauki wani mataki a kai ba, kasancewar ikirarin da yake yi wa kansa da mai gaskiya, da kuma ba zai ga an yi rashin gaskiya ya shiru ba.
Ƙwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Ƙwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne